Kuma idan lahira ta zo samun mutum, wallahi ba za ta maka sallama ba. Mala'ika kuma baya tura alert. Kana cikin burin za ka yi abu kaza, wallahi tallahi kawai sai dai ka ga mutuwa ta zo maka a gabanka. Kuma duk mutanen da suke lahira ɗin nan a yanzu haka aka yi musu. Duk mutumin da ya mutu da burin duniya, wallahi da bakin cikin duniyar nan ya mutu. Wannan duniyar menene a cikinta? Mutum yana ta tunanin gaba. Yanzu mutum wani ya tara, ya tara, ya tara duniyar nan, amma wallahi saboda amal shi duk baya ganin me ya tara, yana tunanin me zai ƙara yi a nan gaba. To sai duniyar ta zo zai rabu da ita, kuma sai fara tuna baya. Yanzu kuma zai bar kaza, zai bar kaza, zai bar kaza. To shine sai ce wai a bashi dama mana ya kashe dan kuɗin a harkar lahira. Wannan kuma aikin banza ne. Shi yasa mutum ba zai tuna duniya banza bace sai ya zo mutuwa. Shi ne wanda zai ce rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa. Da mutum za a bashi minti ɗaya fa, kar ka ɗauka sallah zai yi, kar ka ɗauka alwala zai, kar ka ɗauka istighfari zai yi, kuɗi zai sauri ya kashe. Shine fa asaddaqa, ina so in kashe kuɗi, in ba da kuɗi, wa akun mina salihin, sai in zama mutanen kirki. Sai Allah ya ce ba za ka yi ba. Da kuɗin ba naka ba ne, wa hana ka yi? Shine wa yulhihimul amal. Wannan duniyar idan ta tashi ruɗa ka, kuma wallahi in ta zo kora ka, haka za ka fita a banza, ko kwabo cikinta ba za ka ɗauka ba. Kuma saboda rowa irin ta duniya, in ta zo da ka yi babban gida a cikinta, ka yi babbar mota, ka yi babban wane ne, ka yi babban matsayi, ka yi babban mulki, idan ta zo barinka za ka fita kai kaɗai. Sai ta kai ka wani ɗan ƙaramin ɗakin da bai kai inda za ka iya juyawa ba ma. Inda wani zai kira ka ta gefe ce waiwayo, ba za ka iya waiwayawa ba. Haka za ka kwanta ta wuri ɗaya, kuma ba a kai ka can ciki ba, kuma ba fito da kai waje ba. Kuma inda za a yi magana ba za ka ji ba, amma kai baka je can ciki ba saboda tsabar rowa ta duniya, ba za ta baka komi ba, haka za ka fita. Kuma ta kore ka, ba za ka sake dawowa ba. Kuma ka tara kaya, ta cinye kayan. Ha ba dan adam ba zai yi tunani akan wannan ba. Shi ne ma'anan wa yulhihimul amal. Kuma Allah ya ce fa sawfa ya'lamu. Duk abin da aka yi nan fa, a hana ka duniyar kaɗai ai azaba ce, kuma a kora ka ba shiri ai azaba ce. To amma sai Allah ya ce wannan duk ba ai komi ba, fa sawfa ya'lamu, nan gaba ne za su sani.